إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Alhamis, 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 13 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alkur'ani. Idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen Suratul Jasiya. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a wata sabuwar sura. Wannan sura ita ce Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf. Wannan sura, Suratul Ahqaf, sura ce wadda ke da ayoyi 53, ayoyinta 53. Kuma an kira ta da wannan suna na Ahqafi saboda akwai lafazin al-ahqaf wanda ya zo a cikin aya ta 21: "Wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi", al ahqaf. To daga nan ne wannan sura ta tsagi sunanta. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban saƙon da wannan sura take ɗauke da shi, bayanu annan nadra kanu minal insi wa minal jinni. Wannan sura za ta karantar da mu cewa wa'azi ko gargaɗi kanu minal insi wa minal jinni, yana cikin mutane da kuma aljannu. Kamar yadda cikin mutane ke da masu wa'azi da masu gargaɗi, ba haka a cikin aljannu ma akwai masu wa'azi da masu gargaɗi a cikinsu. Wa annahum la yaktalifuna fi uslubi da'awahum wala fi usuliha, wa huwa tauhid, wa anna al-anbiya'u akhassu min al-munzirina. Sannan wannan wa'azi nasu da gargaɗi ba bambanci a usulubin da'awa, yadda ga mutane suna yi haka aljannu suke. Wala fi usuliha, haka ba bambanci a tushen da'awar, wa huwa tauhid, shine tauhidi. A wajen tauhidi duk ɗaya ne. Yadda muke cewa ta Allah da bauta, haka masu wa'azin aljannu su ma suke faɗa. Sannan wannan sura za ta karantar da mu cewa akwai bambanci tsakanin annabawa da masu gargaɗi ɗin nan. Da haka a cikin aljannu masu gargaɗi ne ake samu, ba annabawa ba. To wannan shine abin da wannan sura mai albarka za ta karantar da mu. Sannan ita ma wannan sura, sura ce makiya, sura ce wadda aka sabkar kafin hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu faɗa na fassara ayoyin wannan sura mai albarka, ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji na daidai, ya ba mu ikon gyara kurakuranmu wanda za mu ji a cikin wannan sura. Na'am, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان
Allah ta'ala ya ce hamim tanzilul kitabi minallahi al-azizil Hakim. Harufan nan guda biyu hamim, Allahu a'lamu bi muradihi bihi. Allah ta'ala shine ya san abin da yake nufi da su, domin bai zo a cikin sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fassarar waɗannan lafuzza. Wannan kuma shine abin da maluma suke faɗa a kowane lokaci suka zo kan irin waɗannan haruffa. Ita ce fassarar manyan malaman tafsiri, a cikinsu har da babban malamin tafsiri a cikin sahabbai, Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin. To bayan da Allah ya ambaci waɗannan harufa, sai ya ce tanzilul kitabi, sabkar wannan littafi na Alƙur'ani, minallahi, daga wajen Allah ne, al'azizul Hakim, wanda Allah nan mabuwayi ne kuma mai hikima ne, fi sun'ihi, a cikin ayyukansa akwai hikima. Sannan shi mabuwayi ne, mai rinjaye ne akan kowa, akan komai. To wannan aya, kamar makamantanta da baya dama da suka wuce a baya, tana tabbatar mana da cewa Alƙur'anin nan wahayi ne daga wajen Allah. Allah ne ya sabkar da shi ta hanyar mala'ika Jibril zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka saƙon da ke ciki saƙo ne daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka zuwa ga mutane ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga wannan ya nuna wajibi ne mutane su tashi su san Alƙur'ani da ma'anoninsa don su san saƙon da Allah ya aiko musu da shi. Na'am, ma khalaqna
السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Allah ya ce ma khalaqna samawati wal ard, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, face mun halicce su ne da gaskiya, liyadulla ala qudratina, dan sammai da ƙasai ɗin nan da abin da ke tsakaninsu su yi nuni zuwa ga ƙudura ta Ubangiji, wa wahdaniyatina, da kuma kaɗaituwarmu, a bauta mana da siffofinmu. Wannan sama da ƙasa duk tana nuni zuwa ga haka. Wa ajalin musamma, sannan mun halice su ne zuwa ga wani ajali abin ambato. Wani ajali ne? Shine ranar tashin alkiyama. A ranar da za a yi tashin alkiyama, ranar nan su ma sammai da ƙasai za su gama aikinsu, za a naɗe su, shi kenan an ɗauke su. Allah ya ce wallazi na kafaru, walalle waɗanda suka kafirta, amma unziru mu'ridun, dangane da abin da kake gargaɗi da shi, kake ba su tsoro na azaba, mu'ridun, sun kasance masu juya baya ne, sun kasance masu juya baya ne, masu bijire masa ne, ai la yu'minuna bihi, ba sa imani da shi. Duk wa'azin da aka zo ana yi musu da gargaɗi cewa in ba su yi kaza ba Allah zai musu azaba, in ba su yi kaza ba Allah yana da zai musu fushi, amma wani duk bai amfane su ba su kafirai. Maimakon su juya su yi aiki da shi su karɓa, sai suka juya mashi baya, suka yin aiki da shi. Na'am, qul ara'aytum.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati. Utuni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce kulka ce musu, ara'aytum, ku bani labari, ma tad'una min dunillahi, su waɗannan ababe wanda kuke kira kuna bauta musu, min dunillahi, koma bayan Allah, ay al-asnami wa sa'iril ma'budat, su ne gumaka da kuma sauran abubuwan da ake bauta mawa. Allah ya ce ku bani labari, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku bani labarin ma za khalaqu, me suka halitta, min al-ardi, dangane da abin da ya shafi bayan ƙasa, me suka halitta? Su suka yi ƙasar? Su ne suka yi itatuwan da ke saman ƙasar? Ka tambaye su. Am lahum shirkun fis samawati, koko suna da wani kaso wajen halittar sammai da Allah ta'ala yi? Sun ba da gudunmuwa ne lokacin da Allah zai yi sammai? Utuni bi kitabin min qabli hadha. Idan abin da na faɗa haka ne, kun yadda haka ɗin ne, ku ne kuka halicci ƙasai, ko suna da wata gudunmuwa da suka ba da wajen halittar sammai, to ce ku zo min da littafi wanda ya ba da wannan labarin, min qabli hadha, kafin in zo muku da wannan alqur'ani. Aw atharatin min ilmin, kai ko kuma ku zo min da wani asari, ai baqiyatun min ilmin, wani kingin ilimi wanda waɗansu annabawa suka bari ko waɗansu mutanen kirki suka bari, na cewa ababen gumakanku za su yi muku ceto, za ku kusantar da ku zuwa ga Allah mai girma da ɗauka. Ku zo min da wani hujja wanda ya nuna haka, in kuntum sadiqina, in dai ku da gaske kuke cikin abin da kuka faɗa. To kaga ya ba wata hujjar da za su kawo, don ba wani littafi wanda ya ba da wannan labarin. Kuma gumakansu ba inda suka ba da gudunmuwa ga Allah wajen halittar sammai ko ƙasai, ba inda suka ba da gudunmuwa. Da haka Allah ya ce wa man adallu.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Allah ya ce wa man adallu, shin wane ne ya kai bacewar mimman yad'u min dunillahi, ya kai bacewar wannan wanda yake kiran wani Allah, man la yastajibu lahu, wanda abin da yake kiran nan baya jin sa, ila yawmil qiyamati, har zuwa tashin alkiyama, inda zai ta kiransa ba zai ji ba. To wa kai wannan bacewa? Ai ba wanda ya kai wannan bacewa, wanda zai kirayi wani Allah da sunan bauta, wanda abin da yake kiran nan in zai ta kiransa daga nan har duniya tashi ba zai ji ba. Ya cancanci a bauta mashi? Kun ga abubuwan da ake bauta mawa, gumaka wanda aka sassaka, ba sa jin magana. To idan masu bautarsu za su je su shekara, ba wai su shekara ba, su yi ta kiransu daga nan har duniya ta daga, za su ji? Ai ba za su ji ba. Wanda ya je ya samu matacce a kabarinsa, ya je yana kiransa, in zai tsuguna gaban kabarinsa yana kiran shi daga nan har duniya ta nade, zai ji shi? Ba zai ji shi ba. To kaga wanda duk zai je yana irin wannan abin, wa ya kai shi bacewa? Haba wanda ya kai shi bacewa. To wannan abin zai baka mamaki in ka kalli waɗansu addinai a yankunan Indiya da makamantansu, kaga wai ana bauta ma akuya, kaga ana bauta wa maciji, kaga ana bauta ma sa. Da gaske wai su ne allolin su suke bauta mawa. To yanzu wanda ya zo yana bautar akuya, wa ya kai shi bacewa? Akuya in ka shekara kana magana za ta ji ne? Ai kaga ba za ta ji ba.
Shi ne Allah ya ce babu wanda ya kai ɓacewar wannan wanda yake kiran wani Allah, wanda in ya shekara daga nan har duniya ta nade yana kiran shi ba zai iya jinsa ba. Wa hum an du'aihim, kuma lalle su game da ibadar da suke masu, gafiluna, sun rabkana, ai da annahum jimadun la yaqiluna, domin ai sandararrun abubuwa ne, ba su da hankali, ba sa ji, ba su ma san ana yi ba, ba su ma san ana yi ba. To kaga wannan shi yake nuna maka zurfin bacewar wanda ya je yana bauta ma wani Allah. Abinda ake bauta mawar bai ji, bai gani, ya za ka je kana bauta mashi? Kuma su suna da hankali wani. Shi yasa kun ga lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tashi wata da'awa cikin hikima, mutane sun tafi, sai ya je ya shiga inda suke aje gumaka, duk ya sassare su, sai babban kaɗai ya bari, sai ya ɗauko gatari sai ya rataya mashi, sai ya tafiyarsa. Da suka dawo suka ga an masa haka, suka ce to wa zai zo ya haka? Aka ce duk garin nan ba wanda zai iya haka sai yaron nan Ibrahim, a kirawo shi, lalle shi ya wannan abu. Aka je aka zo da shi, kai ne kai haka? Sai ya ce a, amma tun daga babban su nan har ma gagatari nan ya rataya, ina ganin a tambaye shi, a matsayin shi, kila a ji wani bayani daga wurinsa, don kila ma shi ne ya faffalle su sai suna ba shi haushi. Suka ce kai, ya za ka rena mana wayo, abinda ba su ji ba su gani, ya za a tambaye shi? To dama nan gaba yake so a je. Yau ke ce to tun da kun san yanzu ba sa ji ba sa gani, amma kuke wahala kuna bauta musu. Ka gani, wallahi duk wanda zai kama wani bautar wani Allah, wannan shine halin da ba wanda ya kai shi bacewa. Da aka mu saki kowa mu kama Allah. Allah shi kaɗai ne abin bauta, baya da abokin tarayya. Ko mun kankantar ibada ko mun girman ibada, mu kaɗe ta ga Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai. Kar mu sarrafa ta ga wani wanda ba Allah ba, don ko ka sarrafa ta ga wani wanda ba Allah ba, abin da zai iya yi maka, bai iya amfana maka, bai iya cutar da kai. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce wa idza hushiran nasu.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Allah ta'ala ya ce wa idza hushiran nasu, idan aka tattaro mutane a filin alkiyama kenan, kanu lahum a'da, su waɗannan mutanen za su kasance abokan gaba ga abubuwan da suka bauta mawa ɗin. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, a wannan ranar za su kafirce musu dangane da bautar da suka yi musu. Idan an tambaye su su ka bauta ma, za su yi an bauta musu ba, kaga sun kafirce daga bautar da suka yi musu. To kaga wannan shine ƙarshen sakamako ranar kiyama. Wanda kake tunanin zai taimaka maka, to kun tashi kuma kana gaba da shi. An tambaye ka ma shi ka bauta ma, ka ce ai mu bauta musu ba. To ina amfanin bautar da kuka yi musu a duniya? Kaga ba ta da wani amfani. Wa idza tutla alaihim.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
Allah ta'ala ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu na alqur'ani bayyinatin, wanda suke a bayyane, ai zahiratul hal, idan an karanta musu su alhalin suna a bayyane, aka karanta musu cewa ga abin da alqur'ani ya ce, ga ayoyin alqur'ani, Allah ya ce qala alladhina kafaru, waɗannan waɗanda suka kafirta, ya an karanta musu lil haqqi, wanda suka kafirce ma gaskiya, ai alqur'ani shine alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da alqur'anin ya je musu, qalu, sai su ce hadha sihirun mubin, wannan ai sihiri ne a bayyane, wai alqur'ani ne sihiri.
Da haka su ba za su yi imani da shi ba tun da sihiri ne kenan. Abinda yasa suke ce ma Alƙur'ani sihiri, domin irin tasirin da yake in an karanta wa mutum shi. Idan aka karanta wa mutum Alƙur'ani ya ji kalmomin Allah, to nan da nan sai ga ya tasiri a kan shi, sai ga ya yi imani, sai ga ɗa ya yi imani da Alƙur'ani, uban ya ta fama da shi, ka bari, ka bari, ya ce bai bari. Ko miji ya imani sai ta fama da matar, ko uwa ta imani ya'ya ba su yi ba, a ta fama da su. To sai ga kamar an wa mutum sihiri aka suke kallo, shi yasa sai suna cewa Alƙur'ani sihiri ne. Amma Alƙur'ani ba sihiri ba ne ba, kalamun lahi, maganar Allah ce. Tun da kawo maganar Allah ce, kaga dole ta sha bamban da maganar mutane. Domin ko a karatu za a ga Alƙur'ani ya bambanta da maganar wani, ba wai maganar wani ba, ko da maganar manzan Allah ce. Yanzu ka ɗauki hadisi ka rera shi kamar yadda ake karanta Alƙur'ani, za ka ji sound ɗin ba iri ɗaya ba ne ba. Sai ka ji na Alƙur'ani ya fi daɗi, ya fi ka, ya fi garɗi, saboda shi maganar Allah ce. Mun fahimta? Wani baturen Amerika da yake Allah ya nufe shi da shari'a, irin masu yawon buɗe ido ɗin nan ne. To ya zo Misira ranar Juma'a, liman na huɗu ba, sai ya tsaya na saurare. Larabci ne, bai jin komai, kawai sound ɗin yake ji. Amma shi da kanshi yake cewa wannan maganar da liman ɗin nan yake, ya fahimci kamar kala biyu ce. Shi ne bayan an tashi yake tambaya, wai wannan maganar ya take ne, ta wace ce? Aka ce mi kaje? Ce shi dai bai jan abin da ake cewa, amma dai yana jin maganar tana bambanta. Idan liman ya taho ya taho yana magana, ya ce sai ya ji ya zo da wata magana layi biyu ko layi uku, sai ya ji ta sha bamban da wadda ya yi baya, sai ya ji wannan magana ta fi daɗi, sai ya ji yana jin daɗinta. Lokacin da liman ya zo yana huɗu ba, to da ya zo kan aya Alƙur'ani, zai kotun aya Alƙur'ani, sai ya ji sound ɗin ya canza a kunnen shi. Sai aka ce mashi, eh, gaskiya ne, akwai maganar Allah a ciki, ita ce take kake jin ta haka tana birge ka, kana jin daɗinta. Aka yi tattauna da shi, daga nan sai gashi ya musulunta. To idan aka kunna Alƙur'ani ko aka samu mahaddacin Alƙur'ani mai ƙira'a mai kyau yana karatu, wallahi ko wanda ba musulmi bai ji karatun sai ya ji daɗinsa. To haka Alƙur'ani yake. Wannan kuma shi yake nuna mana cewa Alƙur'anin nan kalamun lahi, maganar Allah ce. Allah ya ƙara mana imani da shi. Allah ya ce mi?
أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا، هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Na'am. Allah ya ce am yaquluna iftara, qul in iftaraituhu fala tamlikuna li minallahi shay'a, huwa a'lamu bima tufiduna fi, kafa bihi shahidan baini wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim. Allah ya ce am yaquluna iftara, shin koko suna cewa iftarahu, manzan Allah shi da ya kirkiri Alƙur'ani? Shin suna cewa manzan Allah shi ya zo da Alƙur'ani ya ƙirƙire shi, ba maganar Allah ba ce ba? Sai aka ce wa manzan Allah, kulka ce musu inibtaraituhu, idan ni na ƙage Alƙur'ani, bisa ƙaddarawa a ce ni ne na zauna na tsara shi, fala tamlikuna li minallahi shay'a, to ai ku ba ku iya kare ni daga wani abu na azabar Allah. To tunda ba ku iya kare ni, dan me zan zo in ce muku Alƙur'ani? Dan me zan ƙirƙiro Alƙur'ani? Kun fahimta? Idan manzan Allah shi ya ƙirƙira Alƙur'ani, ba Allah ne ya bashi ba, ba ya ma Allah ƙarya ba kenan, tunda ya ce daga wajen Allah ne? To wanda ya ma Allah ƙarya ba azaba ake masa ba? To an tashi mai azaban nan, waye zai zo iya kare shi? Tunda kafirai ba su iya kare shi an tashi mai azaba, to kuma ba dalilin da zai musu ƙarya, ba dalilin da zai musu ƙarya. Mun gane? Allah ya ce huwa a'lamu bima tufiduna fihi, Allah shine masani Dangane da abin da suke kutsawa na maganganu wanda suke faɗa game da Alƙur'ani. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Wa huwal gafuru, sannan shi Allah mai yawan gafara ne, arrahim, mai yawan jin kai ne ga bayansa. Allah ya sanya mu cikin gafararsa da jin kansa. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun mubin. Qul, aka ce wa manzan Allah ka ce musu, ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ba ni ne farko ba daga cikin manzanni. Ai lasta awwalul rusul, ba ni ne farkon manzo ba. Qad sabaqa qabli kathiruna minhum, kafin ni in zo da yawa sun zo kafin ni. Fa kaifa tukadzibuna ni, ya kuke karyata mu annabawa? Wannan saƙon da na zo na ce muku Allah ya aiko ni, ba ni ne farko ba. Kafin in zo in ce muku Allah ya aiko ni, annabawa nawa aka yi suka zo suka ce Allah ya aiko su? To shikenan sai mutane su haɗa kai su ta yi ma Allah ƙarya. Wani ya zo ya ce Allah ya aiko shi, wani ya zo ya ce Allah ya aiko shi, wani ya zo ya ce Allah ya aiko shi. Duk sai su ta yi ma Allah ƙarya su ce Allah ne ya aiko su. Mun fahimci abin da yake nufi kenan cikin cewa ai an aiko waɗansu kafin ni, wannan yana nuna cewa saƙo ne daga wajen Allah kenan na gaskiya. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, sannan ka ce musu ni ban san abin da Allah zai yi da ni ba, wala bikum, haka ban san abin da zai yi da ku ba, fi duniya, a nan duniya. A akhruju min baladi am uqtila kama fu'ila bil anbiya'i qabli, shin korata za a yi daga garin nan? Ban sani ba wallahi. Kashe ni za a yi kamar yadda aka kashe waɗansu annabawa wanda suka zo kamun ni? Ban sani ba. Jefe ni za ku yi da dutse? Ban sani ba. Kuma ban san yadda Allah zai yi da ku ba. Kisfe ku zai yi da ƙasa, girgizar ƙasa za a yi muku kamar yadda aka yi ma wanda suka ƙareta a baya? Duk ban sani ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu nake bi ba face kadai ina bin abin da aka yi min wahayinsa ne. Wa ma ana, kuma ni ba kowa ba ne ba, illa nazirun mubin, face ni mai gargaɗi ne wanda yake bayyana gargadinsa. To kaji matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nazirun mubin, shi mai gargaɗi ne. To kaga wannan shine abin da aka ce ya faɗa musu. Bayan nan fa, qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل، وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce, Allah ta'ala ya ce, qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani isra'il ala mithlihi fa amana wastakbartum, inna Allaha la yahdi al-qawma az-zalimin. Qul, haka nan ka ce musu, ara'aytum, ku bani labari, ma kasance in kana min indillahi, in ya kasance wannan littafin da na zo daga gaske daga wajen Allah din ne, in ya kasance daga wajen Allah din ne, wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce masa. Kun fahimta? Ba ya zo da Alkur'ani ba, sun ce ƙarya ne. To sai ke cewa to ku bani labari, da na zo na ce muku daga wajen Allah ne, to in ya kasance daga wajen Allah ne fa, ku kuma gashi kun kafirce, to ya kenan? Wa shahida shahidun min bani Isra'il, sannan kuma gashi wani mai shaida ya ba da shaida a cikin Banu Isra'il, Wannan mai shaidar wanda ya ba da shaida huwa Musa, shine Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Wa shahadatuhu hiya kaunuhu nabiyyan wa rasula mithlu Muhammadin. Shaidar da ya ba da kawai shine kasantuwar shi manzon Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ba da shaida ala mithlihi, kwatankwacin irin saƙon da aka aiko manzon Allah da shi. Ai annahu min indillahi, cewa wannan littafi daga wajen Allah ne. Fa'amana, sai ya zamanto shi Annabi Musan ya yi imani da Alƙur'ani saboda ya yarda daga wajen Allah ne. Wastakbartum, ku kuma sai ya zamanto kun yi girman kai. To ya al'amarin zai kasance idan aka ta faru? Wanda kuma hakan shi ne abin da ya faru ɗin. Kaga ba su da wata hujja kenan. Allah shi da mu. Sai ya ce me? Inna Allaha la yahdi alqawma zalimin. Lalle Allah baya shirye da mutane wanda suke azzalimi. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu law kana khairan ma sabaquna ilayhi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha ifkun qadim. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce lil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Wai kafirai suke cewa mu'minai masu imani, law kana ma jaa bihi Muhammadin khairan ma sabaquna ilayhi. Da a ce abin da Annabi Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, shine kuma alkhairi, ma sabaquna ilaihi, da ba ku riga mu yi imani ba, da mu ne za mu riga ku. Kun fahimta? Wai da a ce da gaske ne, kaga wannan yana suna karetawa har yanzu. To wai da a ce da gaske Allah ya aiko Annabi Muhammad da Alkur'ani, da kafirai da musulmai ba su riga su yi imani ba, ma'ana da su za su riga yin imani. Amma yanzu ba su yi imani ba ne ba don ba su yadda daga wajen Allah ba ne ba. Shi ne Allah ya ce wa idlam ya tadu bihi. To tun da kawai ba su shirye da Alƙur'anin ba, Alƙur'ani bai shirye da su ba, fasa ya ƙulu da to da sannu za ka ji suna cewa haza ifkun ƙadim, wannan tatsuniyoyi ne irin na mutanen farko. Alƙur'ani tatsuniya ne, ko irin littafan nan ne, irin labaran nan ne na mutanen farko. Shine manzan Allah ya je aka koya mai, ya rubuta, ya zo yana karanta mutane yana cewa Allah ya aiko shi. Amma Alƙur'ani ya yi kama da tatsuniya? Bai kama da tatsuniya ba. Allah ya shirya da mu. Allah ya ce mai wa min qabli.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahmatan wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyya liyunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinina. Allah ya ce wa min qablihi, ay alquran, kafin alqur'ani ya zo, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa wanda Allah ya saukar. Ay at-Taurat, shi da littafin at-Taura, imaman wa rahmatan lil mu'minina bihi halan. Shi wannan littafi na Annabi Musa at-Taura imaman, jagora ne, abin kwaikwayo ne, abin abi ne, wa rahmatan, sannan kuma rahama ne. Wa hadha kitabun musaddiqun, to wannan shi ma littafin na Alqur'ani littafi ne wanda yake musaddiqun lil kutubi qablahu, yana gaskata littattafan da suka zo kamin shi. Lisanan arabiyyan, an sabkar da shi cikin harshen Larabci.
Liyunzira allazina zalamu, dan ayi gargaɗi da shi ga waɗannan wanda suka zalunci kawunansu, wanda suka yi shirka kenan, suka hada Allah da wani. Wa bushra lil muhsinin, kuma dan ya zama bishara ga masu kyautatawa, su ne masu imani mu'minai, Allah sanya mu cikin su. Da haka ana Allah yana ba mu labarin cewa kafin ya saukar da littafin Alkur'ani sai da aka saukar da Attaura wanda aka ba Annabi Musa. Bayan ta ne sai aka saukar da Alkur'ani. Da aka saukar da Alkur'ani, Alkur'ani da ya zo bai karyata littattafan baya ba, ya gaskata sai ya tabbatar da su. Bai ce Injila ƙarya ba ce ba, ko Attaura ƙarya ce, ko Zabura, a adi ya tabbatar da su. Ya tabbatar da su cewa su ma littattafai ne daga wajen Allah. Sannan shi Alƙur'anin gaskiya ne, kuma an saukar da shi cikin harshen Larabci ba don a yi komai da shi ba sai don a yi gargaɗi da shi ga azzalumai. Da haka Alƙur'ani littafin wa'azi ne, littafin da za a karanta a yi nasiha ne, a yi wa'azi, a yi gargaɗi. Wannan shi ne babban abin da ake da Alƙur'ani. Allah ya ce mai innal ladina qalu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya na fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗannan waɗanda suka ce Allah shine abin bautar mu, shine Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka daidaita akan wannan magana, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su a ranar da za su mutu, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Tsoro na abin da za su bari na 'ya'ya da jikoki ba sa tsoro, sannan ba sa bakin cikin abin da za su iske a gaba. Sai Allah ya ce mai ula'ika.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abota gidan aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan kau sakamako ne na abin da ya zamanto suna aikatawa, abubuwan da suka aikata a nan duniya na alkhairi, to sakamakon abin da suka aikata ne. Bayan da Allah ta'ala ya ambaci imani da Allah wahdahu shi kadai, ya ambaci al-istiqama fi da'a, to a nan gaba kuma Ubangiji ta'ala zai ambaci haƙoƙin mutum akan mutum, haƙoƙin mutum akan mutum. Mutum yana da haƙƙi akan mutum. To Allah ta'ala zai ambaci waɗansu daga cikin waɗannan haƙoƙin. Haƙƙi na farko wanda zai fara ambatawa shine birrul walidaini, haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu. Haƙƙin iyaye akan ƴaƴansu. To insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan waɗannan haƙoƙi in Allah ya so. Abinda muka karanta muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladai. Inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.